To jama'a, za mu kawo muku bismillah, bismillah.
To assalamu alaikum.
Jama'a, wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Barkanmu dai, Ramadan Kareem.
Barka. To jama'a, ga mu ga Wasila. Kada ku matsa ko ina, za ta gaya mana abin da za ta girka mana. Amma akwai abin da nake son tambaye ki. Na san kuma masu kallo za su so su sani.
Go ahead.
Saboda dole in yi tambaya.
To.
Ta. Wace ce Wasila? Amma za mu je mu dawo, za ta gaya mana. Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan wata. Ga mu ga Wasila a yau, za ta yi mana girki. Kafin nan, za mu tambaye ta me ma za ta girka mana a yau. Sannan kuma za mu tattauna da ita mu san kuma wace ce Wasila. To, Wasila, me za ki dafa mana a yau?
To dai a yau zan dafa stir fry couscous, wato soyayyen couscous kenan, sai kuma grilled fish, tilapia fish.
To. To.
Za mu yi gasasshen kifi kenan.
Wa'annan kayan miya kuma abin da za ki yi amfani da shi kenan.
Abin da zai amfani shi, kin ga ga man gyaɗa, nan ga gishiri, wannan kuma ga tafarnuwa, wato jajjagaggen ɗanyen tafarnuwa kenan, daga albasa.
Eh. Na ga albasa.
Wannan kuma za ki ga masara ne, amma muna kiran shi da sweet corn, wato na masaran gwangwani kenan.
To.
Nan ga karas, ga kuskus ɗin mu a nan.
Wannan kuma albasan ganye ko?
Albasa mai lawashi ake ce mishi, wato spring onion kenan.
To. Aha.
Nan kuma za ki ga kala uku ne, wato ana kiransu da bell pepper.
Eh.
Akwai tattasai ne, akwai kore, akwai ja, akwai kuma yellow, gabaki ɗaya duk za mu yi amfani da shi.
To ni dai ina da tambaya tukunna.
To ina jin ki.
Wannan ma za a sa shi a cikin kuskus ɗin ne?
Ba dafa shi za a yi ba wannan, kin ga ai kankana ne.
Oh, to.
Wannan za mu yi juice ne, za mu yi lemu ne. Saboda kin san wannan watan ya kamata yanda ake gargaɗi kar ka sha abu mai zaƙi mai sanyi, to za mu riƙa kawo lemuka iri kala-kala na gargajiya namu na gida. 'Ya'yan itatuwan fresh kenan, yauwa fresh za mu riƙa yi a sha saboda jikin.
Fresh. Na gane. Gaskiya ne.
Yauwa.
To jama'a, kun dai ji abin da za a dafa mana yau. Kada ku matsa ko ina. Za mu fara girki. To jama'a, kun dai gani an ajiye mana kifi. To.
Za mu fara da grilled tilapia fish ɗinmu.
To.
Kin ga nan masu ɗanɗanon mu.
Eh.
Eh, zan fara da wannan ne.
Eh.
Wato mai ɗanɗano ne shi ma, zan ɗan fara barbaɗa shi.
Okay. Amma dai kin gane?
Eh.
Ni na tabbatar masu kallo za su so ana yi, sannan kuma ana ɗan ba mu labari wace ce Wasila.
To Wasila dai ba wata bace face wadda aka haife ta a nan garin Kaduna. An haife ni a garin Kaduna shekaru da dama gaskiya sun ɗan gota. Na yi makaranta na a nan Kaduna tun daga matakin firamare, don gaskiya zamanin mu babu nursery. Tun daga matakin firamare na je ajin gaba, makarantar gaba kenan, wato secondary. Daga nan ma har ila yau dai na zo na ɗan shiga wato Kaduna Polytechnic ɗinmu na nan Kaduna. Ni dai rayuwar gaba ɗaya Kaduna ne. Na zo na fara fim duka a nan jihar Kaduna, har na zo kuma na aure duka a dai nan jihar Kaduna.
Masha Allah. Amma menene ya sa ki kika ce ke fim kike so ki yi?
Eh to gaskiya fim sha'awa ce ta kai ni fim gaskiya da farko, ba wai yanda wasu suke faɗin cewa suna faɗakarwa ko wani abu ba, ba faɗakarwan ne, amma har ga Allah na yi sha'awar fim ne saboda ni so nake kawai in ga kaina a TV.
Na gane.
Shine kawai.
Amma kuma kina cikin tashinki saboda a lokacin kin yi fim ɗinki Wasila, duk duniya ana maganan fim ɗin.
Eh, sosai, gaskiya ne.
Kawai sai kika yi aure.
Eh, gaskiya.
Ba ki ga kamar a lokacin ya kamata ki zauna ki abin nan, me yasa kika ce ke aure kike so ki?
Eh to, gaskiya a rayuwar ce a lokacin na zo na shiga wani yanayi ne na daban. I was like free to before. All of a sudden sai na zo na koma kamar ina cikin cage. Ba ni da walwala, ban isa in fita ba. Idan na ce zan bi wani layi, to sai na tada layin gaba ɗaya.
Na gane.
Hatta matan aure da suke cikin gida sai sun fito. Na koma ba ni da wani freedom na wani kaina. Ga baki ɗaya ban isa in je wuri ba, ban isa in je biki ba, ban isa in je suna ba. Duk abin da ake na dangi ba na zuwa. Duk abin da ake na ƙawaye ba na zuwa.
Wow.
Duk abin da ake na ba na yi, ban iya yi.
To auren da kika yi saboda ki yi protecting kanki kenan, ba wai.
Kawai na gaji da hayaniyar ce ta yawa.
To ina soyayya?
Ah, to ai ba a aure ba soyayya ba. So ne ya kawo duka wannan.
Allah. To jama'a, kuna dai ji, bayan shekara 20 da wani abu sai muka ji Wasila ta fito.
Eh. To.
Me ya faru?
Kin san namiji ma in ya so rabuwa da mace ko ya so ƙara aure, ce so tsuntsu ne, ya tashi daga wannan reshen ne ya koma wannan reshen to.
Eh. Kishiya za a yi miki ne kika ji haushi?
A'a, ko ɗaya ba maganar kishiya, kawai ƙaddara, abin ya zo ƙarshe.
To me ya faru? Allah sarki. To, kuma gashi kin dawo fim.
Eh, na dawo fim gaskiya.
Me yasa kika dawo fim? Ko da ma can kin fito ne saboda kina ganin irin waɗanda kuka yi tashe tare su.
Saboda ban yi niyyar fitowa ba har ga Allah daga gidan aurena. Na yi aure domin ibada ne, na yi aure for good. Ba wacce za ta so a ce ta je ta hayayyafa ta bar gidan mijinta. Maganar gaskiya kenan, ina da 'ya'ya. Wanda yanzu haka ina da yarinyar da za a iya kai ta gidan miji. Ina da yara. Ba yanda za a ce ina ɗakin miji tare da yarana in yi sha'awar fita. Aure rai ne da shi. Yanda auren 'yan fim yake mutuwa, auren 'yan gari ma ya fi haka. To amma ba a ganin nasu, sai dai an fi ganin na 'yan fim, kamar yanda za ki ji mutane suna ce wai sun fito ne don su yi aure, su koma fim.
Saboda
Ni ban fito gidan aure na don in koma fim ba. Idan misali, alal misali, ban koma harkar fim ba, wanda kusan shi ne abin da na fi iyawa. Ina aiki a gidan rediyo, ina aiki a gidan TV da rediyo na Liberty. Amma ban koma fim wai don sha'awar duk wacce ta fito sai ta koma fim ba. Na koma fim ne saboda fim sana'a ne. Za ka je ne kai aiki a biya ka. Ina da 'ya'ya huɗu. Dole in mai da su na ɗaya, dole in mai da su makaranta saboda sun zo sun daina zuwa makaranta bayan mutuwar aurena. Dole in mai da su makaranta, dole ne in ciyar da su, dole ne in tufatar da su, kuma dole in ba su shelter, wato wurin zama. Kusan kifinmu ya haɗu, zan saka shi ne yanzu a cikin oven tukunna.
Kin ce ke kike ɗaukan ɗawainiyan 'ya'yanki?
Yauwa.
Ba mai taimakon ki?
Eh, ni nake. Sai Allah.
Ina yake?
Wane?
Ke kaɗai?
Ni kaɗai.
Jama'a, za mu je mu dawo.
So kin ga yanzu na naɗa kifin, zan sa shi a cikin oven.
Okay.
Za mu ba shi minti 10. Idan ya gasu nan da minti 10 zan ciro shi, sai in ƙara sa mishi soyayyen kayan miya, sai in mai da shi in ƙara mishi minti 5.
Na gane.
Alabashi shi kenan za mu ce kifinmu ya riga ya. To kin ga yanzu na kunna kenan, zan ba shi minti 10. Na seta shi akan minti 10.
Okay.
Alabashi idan minti 10 ya na cire shi kenan.
To jama'a, za mu ci gaba inda yanzu kuma ɓangaren kuskus muka zo. To, ya za a yi haɗin nan?
Mun zo yin wato stir fry couscous ɗinmu kenan.
Okay.
Kamar yadda kike gani ana ai couscous ne, zan juye shi a cikin wannan kwanon.
Eh.
Kana in kawo ɗan man gyaɗa in zuba a ciki. Ai kin dai ga man gyaɗan ba wai laftawa ne ba.
Eh.
Ɗan daidai dai ne dai.
Anya ni ma ba zan ɗan ja in ɗan eh, saboda ka a ce irin kin gane?
Zaki to ina zuwa. Ina zuwa tukunna sai na juya, ko in baki ki juya min wannan.
Oh. A'a.
Eh, na kamar kina son yin girkin ne ke ma.
To, Saboda irin 'yan kallo su yi tunanin cewa ban iya ba.
Wato kar a yi baki. A ba wai baki iya girki ba ne, ai kin zo kin na so ne a yi ki gani a kuma gwada wa jama'a.
Eh. Yawwa. Ehen.
Kin ga na juya man gyaɗan ya haɗe jikin shi gaba ɗaya da kuskus ɗin.
Mhm. Mhm. To.
To sai ki ɗan zuba mana ruwa.
Duka zan zuba?
A'a, ba duka ba, ɗan zuba shi daidai daidai mu gani.
Oh. Yayi?
To ɗan ƙara kaɗan mu gani. Kin san wannan tafasasshen ruwa ne yanda zai ɗan sa kuskus ɗin ya ɗan kuma to ya isa haka.
Eh. To.
Bari in ɗan haɗe su gaba ɗaya.
Abincin 'yan gayu jama'a.
Eh to ai kin san yanayin zamanin ne ya zo da sauƙi. To kin ga yanzu da ruwan da kika saka na haɗe musu jiki gaba ɗaya, yanzu sai a ɗan rufe shi, a ɗan bashi 'yan mintuna.
Mhm. Yawwa. Mhm.
Yanzu mun gama da waɗannan dai for now tukunna, kuma kar ki manta kifin mu na oven, ban manta da shi ba, ga kuskus na haɗa wanda za mu ɗan ba su 'yan mintuna kafin mu zo mu haɗa girkin gaba ɗaya.
Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Kin faɗi wani magana ɗazu inda kike tambaya na cewa wai shin da gaske ne dama matan fim in suka kashe aurensu so suke su koma fim?
Mhm.
To na da farko dai maganar nan ya tsaya min a rai, shi yasa kika ga na ɗan kawar da komai na tsaya in miki bayani. Na farko ni ban kashe aurena ba. Na biyu kuma ban yi sha'awar fita a gidan aurena ba, domin aure ibada ne, na yi shi ne don Allah. Babu yadda za a yi in yi zaman shekara 21 a gidan miji tare da 'ya'ya guda huɗu. 'Ya'ya biyar na haifa, ɗaya ya rasu.
Mhm.
Ya rasu yana shekara 4, yau ya rasu shekara wurin shekara 18 kenan da rasuwarsa. Ina da yara huɗu. Ba yanda za a yi in yi sha'awar a ce yau na rabu da mahaifinsu ko ina zaune ni kaɗai, su suna tare da shi, ko ballantana ma yarana suna tare da ni. Suna tare da ni kuma kin ga dole in yi hustling, domin ko yaran nan ma ya zo ya kai wani matakin da ba sa zuwa makaranta tun kafin mu rabu.
Mhm.
Dole in mai da su makaranta. Na ɗaya kenan, dole ne in sa su a makaranta. Na biyu dole in ciyar da su. Na uku dole in tufatar da su. Na huɗu dole in ba su shelter, wurin zama. Tunda ba gidan kai nake da shi ba koko yake da shi ba.
Kanki ke
So dole ne in zauna in yi ma kaina wannan karatun ta natsu, in yi ma kaina tanaji, in neman ma kaina. Babu wanda zai mun. Babu wanda yake min ma, zan ce ba wanda ya min. So dole in tashi in nema. Kuma kafin na yi aure me nake yi? Fim nake yi. Gara ma yanzu za a ce ina aiki da gidan TV da rediyo na Liberty, but yara huɗu ne fa ake magana a nan.
rediyo. Hmm.
Kowa ya san yaya economy ɗin ƙasar nan yake yanzu. Kowa ya san yadda makaranta me yake faɗa. Ko da makarantar gwamnati za ka kai yara, ka san dole sai ka ɗinka kayan makaranta, ka sai yawwa, kin gani, ka sai takardu, kuma sai ka ba su komai da su kai.
Ga transportation.
Ciyarwa kaɗai in aka bar mutum da shi a wannan marar da muke ciki ba ƙaramin abu ba ne. So I know what I'm going through. Yes, I know what I'm going through. I know I needed resources. Oh, people, mutane suna tunanin, okay, should I go and sell myself for money?
Hmm.
Ya kamata a ce dan mace aurenta ya mutu so ta je ta bi wani hanya daban. Yara huɗu gare ni fa.
Yeah.
Dole I need to work to earn and then get their needs.
Da kika dawo Kannywood, ya kika tarar Kannywood?
Ya canza massively, seriously, Kannywood ya canza.
Good way or bad?
A very, very good way, in a good way, in a good way. Although wasu wani kisan ba inda babu bad and good abubuwa, but a fannin kayan aiki da aikin, haba, shekara 20 da nawa rabona da Kannywood industry, shekara ina miki taɗin 2002, yanzu muna 2025, shekara 23.
Mhm. Mhm. Kannywood. Five. Uku. Ta canza.
Ai ba wai daga mutuwan auren na fara fim ba.
Mhm.
Shekara 21 ne a gidan miji, kin ga automatic na yi shekara 2 kafin ma na dawo fim.
Mhm. Kafin ki fara fim.
Eh.
To jama'a, za mu ci gaba da ganin ta a fina-finai, amma kafin nan mu je mu yi girki.
To da farko dai kin ga kin san a can mun sa man gyaɗa a cikin kuskus ba, to yanzu butter za mu saka.
Mhm. Okay.
Saboda kar a sa man gyaɗa, man gyaɗa abin sai yawa. To kin ga yanzu na sa butter yana narkewa, sai ki miƙo min garlic ɗin nan. Shi ma garlic ɗin kin ga ba duka za a saka ba.
Eh.
Eh, sai tarugu, sai albasa.
Albasa.
Sorry, eh, za ki bani albasa ne in saka albasa. Bayan na sa albasa, ci gaba da soyawa, sai ki bani tarugu.
Hmm. Okay.
In saka tarugun, jajjagen tarugun mu ba a cikin shi.
Mhm. Har na fara jin ƙamshi.
Eh, za ki ji ƙanshi, ai an sa albasa kuma kin ga ga tarugu suka haɗe.
Sai me?
Yawwa, to next sai ki bani carrot.
Okay.
To shi carrot idan aka saka shi sai an ɗan bashi duk lokaci kaɗan ya ɗan soyu.
Okay.
Kaɗan ne, ba wai za a bashi ya nuna ba ne, za a ɗan bashi 'yan mintuna ne kaɗan. Yawwa, to yanzu sai ki bani masarar nan, wato sweet corn ɗin nan, in zuba shi a ciki shi ma.
Okay.
Yawwa. So to bayan sweet corn, kin ji ƙanshi na tashi ko?
Ai kuwa.
Yawwa, to kin ga bayan sweet corn ɗin nan sai bell peppers ɗin nan zan saka, waɗannan tattasan kala uku.
Okay.
Yawwa, to kin ga bayan tattasan nan kala uku, wato su bell peppers ɗin nan, za a ɗan bashi lokaci a ɗan jujjuya.
Kamar ya ɗan nuna.
Eh, su ɗan kama dai jikinsu. Ai kin ji, baki ji sunan abincin ba, stir fry couscous.
To, kun dai ji jama'a.
Eh, haka to stir fry couscous.
To.
So za mu ɗan ba su 'yan mintuna ne su ma, ba wai da yawa can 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 ba.
To, jama'a, abinci dai ya kusan nuna. Zan ɗanɗana muku in ba ku labari. To.
To yawwa, sai ki zuba mana couscous ɗinmu gabaki ɗaya a ciki. Yawwa, to kin ga sai a jujjuya.
Sai
Yawwa, sai ki kawo mana mai ɗanɗanon ki ɗan zuba mana.
okay.
Eh, ɗan zuba mana mai ɗanɗanon a ciki. Yawwa, to sai ki kawo su ma spices ɗin gaba ɗaya.
Okay.
Sai ki zuba, tunda abubuwa kaɗan kaɗan ne muka ɗebo muka ɗan sassaka. Yawwa.
Kin ji ƙamshi kuwa?
Masha Allah, gaskiya ne. To abin da na ƙarshe da za a saka a ciki gaba ɗaya shine lawashi, wato spring onion ɗinmu kenan.
Eh. To. Gashi nan.
Yawwa, to kin ga namu na gargajiya kenan.
Jama'a, kun gani ko? Ina kicin yau. Yawwa. Har na fara jin ƙamshi.
To ai kin ga yanzu tunda mun saka mai lawashi shine ƙarshe.
Eh.
Yawwa. Yanzu za ki ji ya canza ma.
Sai a rufe?
Me kika ji?
Ƙamshi. Jama'a, zan ɗanɗana muku. Zan gaya muku expression ɗin fuska na za ku gane.
To yanzu sai mu ɗan rufe shi. Bai fi na 'yan minti.
Okay, mun gama kenan.
Eh, an gama. An gama haɗa stir fry couscous, wato soyayyen couscous ɗinmu.
Sai ci kenan.
Ai kin ga soyayyen couscous ɗin ba wani ruwa da aka sa a ciki, tun wannan ruwan na ɗazu da kika zuba da hannunki.
Aha. Eh.
To yanzu kin ga ba wani ruwa. Mun yi stir fry couscous, wato soyayyen couscous. To wannan kenan. Sam kar ki manta akwai kifi da na saka a cikin oven.
Yes. Haka.
Za mu je mu ciro kifi shi ma mu haɗa shi gabaki ɗaya. Sannan kuma akwai juice fa. Baki dai manta ba ko? Kar ki damu, ba iya couscous za ki ci ba.
To jama'a, za mu je mu ci abinci. 'Yan gayu.
Sai an kira sallah.
Ai haka ne.
Eh, ina ce sai mun yi sallah ma.
A'a, ana kiran sallah dai shan ruwa ake yi ko?
Za ki ɗanɗana.
To jama'a, sannan kuma idan har kuna so ku maimaita irin wannan girki, ku maimaita shi sannan ku ɗauki hoto ku rubuta a comment section ku yi tagging ɗina. Salamu alaikum, sai mun haɗu a wurin cin abinci. Tunda kin yi mai wahalan, yanzu ni kuma zan zuba mana.
Yanzu sai ki zuba mana juice tunda mun yi sallah.
Yes.
Yawwa.
Yawwa. Bismillah. Barkamu da shan ruwa jama'a.
Barkanmu dai da shan ruwa. Hadiza, na ga kamar kin ƙosa ki ci abincin nan ne ko?
Wannan abu.
To bari in ƙyale ki dai ki fara ɗanɗanawa tukunna.
Wallahi. Menene kike so?
Eh to ina so ne in tambaye ki a dalilin da ya sa kika duƙufa into Gabon's Talk Show.
Gaya min kawai. Eh. So, Nazifi ne. Lokacin da na fara, duk da dai da ba shi ɗin ba, ba za mu yi ba. Saboda ko ina kallon shows da yawa sai na yi la'akari ba mu da shi a nan.
A nan kamar arewacin Najeriya haka?
Yes. Akwai masu yi amma it wasn't the same thing. Kin gane?
Okay.
Sai kawai sai dai wa Nazifi magana. Ya ce kawai mu zo mu yi. A lokacin Allah ban san ma yanda za mu fara ba. And kuma a lokacin da muka fara mun samu kurakurai da yawa. But amma mu muna yi, muna samun waɗanda suka iya abin suna koya mana. Har muka zo muna ɗan yin ƙoƙari.
To abin da nake so in sani shine, duk da dai yanzu kin ce wasu ne suka kun samu wasu da suka koya muku, a tunanina ko kin shiga makaranta ne kika je kika karanta mass comm saboda ki samu ƙwarewa a wannan fannin.
Yo, Mascom ya wuce fim ne da nake yi kullum.
Bai wuce fim ba amma
And then by the way, na tafi America mun je mun yi courses a lokacin. So ba, no, the whole thing.
Akan talk show ko akan harkar fim? Okay.
Okay, har light da sound duk sai da na koya a wurin, ina gaya miki.
Sai da kika koya. Yanzu aka barki zaki duk wa'annan.
Ai da Candy da Shamsu ɗan iya, ai shi ne shi yasa Shamsu ɗan iya ya haƙura da fim ai.
Ya koma fim kawai saboda ya san idan na ce zai yi zan yi akwai matsala.
To.
Sai ya koma actor kawai.
Sai ya baki a ki ci gaba da wasu abubuwa.
A'a, zan iya yi ne kawai dai sun jefe ni ne.
Eh. Okay.
Wallahi ina dawowa na ce za mu iya yi na daraktocin ma duk sun jefe ni.
A'a, ba su so ki directing?
Kai bari. Yanzu za ki iya auren ɗan Kannywood?
Me zai hana? Wancan ma ai ɗan Kannywood ne.
To ɗan Kannywood. Amma ba za ki haɗa faɗa ba kuwa.
Faɗan me? Faɗan me?
Mun Fulani ne fa. Yayana ka taimaka ka je ka yi bikon nan mu je mu tattara mu roƙa.
Accu Fulbe.
Ta.
Zan iya auren kowane yare.
Banda mu?
Zan iya auren Banife, Igbira, Berabe.
Banda mu?
Inyamuri ma ko yana Allahu Akbar zan iya auren shi.
Me muka yi haka? Salamu alaikum jama'a. In kuna son ku maimaita wannan, ku yi shi, ku yi tagging ɗina. Akwai kyaututtuka.
Ni baki gaya min me kika ji ba. Ai za kamata ki gaya min cin abincin da kike yi. Ba ni labarin santi.
Me na ji kamar ya kina ta gani na ina ta kaiwa.
Eh, ni na ga kina ta lumshe ido kamar wadda take jin bacci ne.
Gobe zan ƙara kiran ki.
To godiya nake.
Muna tare. Salamu alaikum jama'a, kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma muna nan za mu kawo muku watan da muka ce za mu kawo a can. Bata zo ba amma wurin abinci ta tattaro ta zo.